أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 10 ga watan 2, watan Safar, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1448. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaka na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna cikin Suratun Nisa'i. Aya kuwa Nisa'i ba haka. Aya ta wajen 74 nan za mu tashi ainihin abin nan mai cewa kaza, amma ka anni asma'u bissalam wa alaikum assalam mata
معنى الآية.
Muna da mai asma'u.
Inda ya ce أو انفروا جميعا.
Aw infiru.
جميعا. Inda ya ce زيادة من المحمدية.
Eh.
ذلك بحسب ما يتطلبه الأمور. النهر mai kawo abu.
Naharu.
هل هذه الآية
Naharu me je kamar?
Inda ya ce هل هذه الآية وهي متقدمة في النزول على آية التوبة.
Eh.
انفروا خفافا وثقالا sai sa منسوخة بالنفس.
Shine aka ce wannan aya hiya hal hadhihi al-aya idha hadha su'al hiya mutaqaddima fi an-nuzul ala ayati tauba. Kaga wannan ayatan Nisa'i ce. Infiru khifafan wa thiqalan. Kaga wacce me take cewa infiru wai
ثبات. فانفروا ثبات أو انفروا
Subati nake ganin sun gaishe aya.
Ƙarshen aya 71.
Na gane 71 ayan ba? Eh, yawwa. Fanfiru subati aw infiru jami'an. To da wannan da waccan wanne ya riga sauka? Khifafan wa thiqalan. Mansukhatun biha, waccan ainihin an goge wannan, an goge ta ne da wannan
Wanne kenan da
ga wanda duk ta riga. Tunda ai tambaya yake ce wacce ce ta farko. Hal hadhihi al-aya wa hiya mutaqaddima, to ka ta goge wacce kenan. An kuma wacce ce mutaqaddima ta goge wannan kenan. Wal jawabu amsa ma anna fardal jihadi, wajibcin jihadi alal kifayati. Walidha ainihin fala nuskha. Wanda aka ce wancan kaga khifafan thiqalan aini ne, difa'ul hujumi ne. Wancan kuma infiru thubatan, me yake da fanfiru thubatin aw infiru jami'an, wannan kaga kifa'i ne, talabi ne. Wa innama hadhihi fi hali tilka fi ukhra hiya wa hiya an yara al-imamu an-nafir al-'am la ghayra. Shikenan.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Tambaya guda biyu.
To.
Na farko inda ya ce khudhu hizrakum.
Khudhu hizarakum.
Eh, ma'anil kalimat.
Ma'anar kalima khudhu hizarakum, na'am. To faɗi man.
Eh, ma'anin ne bai fito mun ba.
Aca alhidr alhidr aka ce baka alhidru wal hidru shi ne aka ce khudhu hidrakum. Kaga alhidru wal hidru al-ihtirasu kenan. Alhidru wahida nuqta wal hadaru hidru hadaru bambanci ne na kasara da fataha. Shine al-ihtirasu, shiga cikin tanadi, shiga cikin shiri. Ba inda kake zaune ba yanzu shi kenan, yanzu ba gani ba wani ya zo sallah ya mutu. To me ya kamata ka yi yanzu? Hijir da ka je ka duba lufafarka ba ka shirya ba. Wato kai sai ka koma ka juru. Tauɗi. Kila nan take. Shi ne hidiru, kai tanadi ka shiga cikin komai da tsaye in ma me zai faru na yi. Li daf'il makaruhi bi hasabihi.
Sai nan inda ya ce a bayan a cikin ma'anin
Wannan faɗa kenan.
Na'am.
To na biyu.
Na'am, cikin ma'anin ayat.
Ma'anar ayati.
Eh, kalma ne inda ya ce usabatan wa jama'atan.
Eh?
Inda ya ce usabatan wa jama'atan.
Ban yi kunjiya wanda shi?
Usabatan wa jama'atan.
Musabatan? Isaba. Na gan shi. Isabatan ba'da isabatin wa jama'atan ba'da jama'a. Haka za a fito. To me matsalar?
Shi bambancin usaba ne da jama'a.
To me da ba dole sai an raba ba a akadawa? Cinya ce kuma kafa baya ce. Ƙarshen ta su in Laraba ne sai ka samu 100. Majamu'a, majamu'a. Shikenan. Na'am. Eh? Ban je wanda ke waɗi ba.
Ihtiras.
Eh, o can kenan tambayan wancan.
Sharhu kalimat.
Eh, tambayan Kajuru na farko. Mene? To. Eh? Duka abin nan tunda an ce wannan khudhu hijrakum, ai kaga wannan mai zama ya hada, ban je hada wanda kake so ya hada ba. Eh, ya hada duniya da lahira. Ai kaga duniya ya tambaye na bashi amsa da lahira, ba zai fi saurin gane lahiran ba nan. Tunda kullum mutum in ya ce bai gane ba sai ka kawo masa hanyar da tafi kusa da shi. Ya hada duniya ya hada lahira. Yo ai lahira ma tafi duniya. Idan ka zauna a duniya ba shiri, me zai same ka? Mutuwa ce kawai. Amma in a can lahira baka yi tanadi ba, kawai sakace baka zauna cikin hidiru ba, ka je ka mutu, in ba sa baka mutu ba imani. Ayyuhuma aqwa wa a'la, alaysa fil akhirati aqwa? To haka ya hada duniya hijira ba dole duniya hijira ko baka in ka ga ba za ka iya, kana tsoron kada ka yi mutuwan da ka yi shafa'i da wutarinka da wuri da wutarinka, in Allah sa ka tashi ka ƙara. Ai wannan ai itirasi ne. Itirasin nan shine ihtiyati har yanzu. Ka zauna ta inda duk inda aka bullo kana tsakiya. Falyuqatil fi sabilillah alladhina yashruna al-hayata ad-dunya bil akhirati. Ya koma ya haɗu huɗu ba. Masu sayan lahira da duniya, masu ainihin sayar da duniya da lahira to. Alladhina yasharuna alhayata dunya bil akhirah, masu sayar da rayuwar duniya da lahira. Faliqatil fi sabilillah, su tashi sai faɗa don ɗaga kalmar Allah a kawar da zalunci. A kawar da zalunci.
Su ko sun mutu sun ci nasara, in an ba su mutu ba sun ci nasara. Duk mai neman lahira, mai neman lahira to ya ba da duniyarsa. Ya je yi jihadin ɗauka kalman Allah don kawar da zalunci, kawar da kafirci bata, kawar da rashin mutunci, kawar da batsala, kawar da fasadi. Don haka nan duk waɗanda suke wancan musabakan to dole ne a sama ka ga jama'a jibge ba su da ta cewa da igiya ɗaya aka ɗaure su. Wa man yuqatil fi sabilillahi, duk wanda ya tashi yayi fada domin taimakon yaɗa addinin Allah, falyuqtal aw yaglib, ko a fayyuqtalu kai fayyuqtal a kashe shi ko i nasara ya kashe. Fa sawfa nutihi ajran azima, da mu bashi lada mai girma. Rada kuwa irin wani ladan da ba a san shi ba, amma dai mai girma mai ai sai na aljanna. A yanzu dai a labarin aljannan nan na riƙe haiman nan, ta shiga raina na suranta ta. Haiman nan hawa sama mil 60 kilomita 90 gida ne wanda ba san faɗinsa ba. Hama dutse ne guda ɗaya Allah ya halitta shi lolo ya rarake ciki yi gidaje daban-daban a cikin dutsen. Sama kansa inda ya sama wajen tafiyan mil 60 ɗin kilomita 90. To kaga a wannan ai labari ne da aka ba da na cewar eh lalle wannan ne kaɗai lada mai girma. Tunda wannan heman kanta ba ta surantuwa a zuciyar mutum. Tunda gini ma ba taɓa ganin irinsa ba, to ballan sai maka hema ce ma kawai. An halitta ta halittan hema, gashi wani uban dutse ne aka rarake shi ya yi sama. Ma ba ma wai wani wuri ne a aljanna na ku zo ku gani ba, wurin shaƙatawa ne. A ciki an zuba mutum 'yan mata, wata ba ta san da wani ba, ran da izo wajenta tana murna, ah Allah ya shirin ka ire ka gare hije ya kwanukansa har ta ishe shi ya ishe ta, ya saboda haka na zo to zai wuce. To ciki za ka shiga ko waje? Ce a ciki zan daɗa yi. In ya tafi ba ta san da waccan ba, nan ma nan ma nan ma har gaba ɗaya zagayen ya ishe shi. Kamar yadda 'yan duniya yanzu ba suna zuba suna gina gidaje ba, sai su zuba 'yan mata a ciki. An samu kuɗin banza ko barista?
Ƙwarai kuwa, an samu kuɗin banza.
To da mutum da kuɗin talla da kuɗin aiki ba zai wannan abun ba. Ya zuba su, wasu ma haka suke zaune a banza, wasu ne ke amfani da su. In zai yi wa wani kyauta ce je wuri ka za ka kwana, kana zuwa da wannan katin za a baka ka shiga kai masha aka ka fita.
Har yanzu ma hotel ɗin ɗaki za ka sa kati ne sai ya buɗe.
To ba ke katin da kake da shi ko ina ki ne.
Ba wani key.
To duk wannan ƙyale wannan, to wannan ga aljanna hema ce wurin shakata, bakin rafi ne. Bakin rafi ai nan kaga yankin Kino idan rafi ya kawo suka ce bari mu je kallon ruwa. Mu ma da kafin jiki nauyin ce bari mu je wata rana sai a ware bari mu je kallon ruwa. Maladu daga kallon ne ce bari mu je kallon ruwa, kan an ce ruwa fa ya kawo, an ce fa gidaje sun dulme, su wane su wane duk sun yi ƙaura sama, ka je ka kallo yadda yake ambaliya ya taho da bishiya ya taho. To wannan heman wurin shaƙatawa ne. Shine aka ce an ba da labarin kamar huɗu bayo, an ba da labarin abun da hankali zai kama, zai iya kamawa.
Amma abunda hankali bai iya kamawa sai aka bayar da shi a dunkule. Na tattaka muku maganan a sakin layin farkon huɗu ba. Ko? Sakin layin farkon huɗu abin da aka ce kenan. An ba da labarin abin da hankali zai kama, abin da ya wuce nan sai aka dunkule. To wannan fasanutihi ajran azima. Wa ma lakum, al'umman annabi alaihi wasallam. Wa me ya same ku? La tuqatilu fi sabilillahi, ba za ku tsaya ku yaƙi don tabbatar da adalci ba. Ana zalunci, ana kashe jama'a, ana kashe jama'a, wasu na shiga na ɗiban duwatsu. Su tattaka gawawwaki, su je su haƙo duwatsunsu, su fito da motocinsu. Gari kaza an tashi, gari kaza an tashi. Idan kuka taso daga garin ma kuka baro garin ragwai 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 da jakuna da mai, sai a tare ƙwace ga 'yan ta'adda, ga 'yan ta'adda. A kakkashe. To talaka Najeriya zai mutuwa ce ina tsakiyarta. Ka yi shiru mutuwa, ka yi magana mutuwa. Za a kai martaban da za a gane kwanda a yi maganan a mutum. Amma yanzu ba a gane ba. In kai shiru mutuwa, wanda suka gudu suka koma lungu su ma biyun su ake a kakkashe. Wanda suka fito suka tari a rado daka su ma kashe su ake. Ina bayin Allah. Sautin Ahlus sunna yayi ƙasa. Sauti sai dai sautin yan bidiya. Ba da masu yi magana akan adalci ce a ku bari, ku bari, za a ɗauki mataki. Ku yi shiru kawai, za a ɗauki mataki. Wannan abun duk zai zama labarai, ku yi haƙuri. Fitina na kwance, Allah ya tsina mai tonota. A kashe babanka ba tonota ba, a kashe mamanka ba tonota ba, a kashe iyalanka ba tonota ba, fasa garinku ba tonota ba tukuna, sai yaushe za a tonota? Wal mustad'afina min ar-rijali wan nisa, ga masu rauni daga maza da mata. Sai ke ce yanzu aya ta sauka. Ko kuma sai ki ce ayan a cikin za ga Najeriya a 1448 kenan, Najeriya ne, arewacin Najeriya ne a 1448. Rijal, nisa. In kana zuwa wurin hijira, in ka je katar da 'yan hijiran, hatta 'yan hijiran in suka yi hijira wasu sai su tare, in an kawo taimako su karɓe, mu ne shugabanni. Su rabe a tsakaninsu, a dawo da dukiyar gari. 'Yan asalin ci abin ɗin suna can. Sai dai in kaga dama ka ce to ni ina neman izini, ga taimako na zo da shi, amma na son ba su da kaina. Na son zan kai musu da kaina, a yi min izini. To taimakon da ka je kana da izini kenan. Daman ka tara taimakonka ga yawa hukuma, ɗauko lauyoyi. Ina son kai musu taimako, mu muka tara. Ba mu 'yan sanda, a ba mu takarda, a ba mu izini. Muna ana tafiya ana tare ku daga ina? Ce a za mu kai taimako ne. Za dai ku je ku kashe kun kawo hari. Ce a ga takarda daga 'yan sanda ne. Ga ma ɗaya nan ciki. In tsautsayi bai same ku ba, ɗaya ƙungiyar kuma ta karo da ku. Don in aka biyo ku ba a iya ba ku iya ba a iya kare ku. In an shiga ciki kuma saunan nan ma dole sai da izini. Ku shiga ciki suna kai da ina masu cikin bala'i, to ga 'yan kaza can, ga 'yan kaza can, ga 'yan kaza can, ga masu anguwanni, su ce duk rabu da masu anguwanni, ina asalin talakawan? Inda taimakon ya kare shi kenan. Wal mustatafina min ar-rijal wan nisa wal wildan, da yara ƙanana a kashe, a raɗe, a yi wane ne. In an ba su ma ba a kashe yaran nan ba mutuwa za su yi. To ballantana ma an bi ana kwakwaɗewa. Alladhina yaquluna rabbana akhrijna min hadhihi alqarya. Allah ka hidda mu daga wannan gari. Azzalimi ahluha, wanda 'yan cikinta azzalumai sun cuce mu.
Ba su ba mu ba, kuma sun hana mu mu nema. Wanda muka neman ma wanda ya samu sun ƙwace. Waj'al lana min ladunka waliyan, ya Allah ka sanya mana wali, wani mai taimako daga wurinka. Ina mazajen Allah, ina mazajen annabi, ina dakarun musulunci, ga fa taimako. A ina sai kun je lahira za ku yi jihadi? In aka mutu ne aka je can za ku shiga ku yi jihadi ku samu aljanna, ko a nan za ku neme ta? To, ga dai abun da halin jama'a suke ciki. Magana wannan tana nema ta faskara, sai ka iya ta. Min ladunka waliyan waj'al lana min ladunka nasira, ka sanya mana wani mai taimako daga wurinka. Alladhina amanu yuqatiluna fi sabilillahi, wanda suka yi imani mummunai suna yaƙi don ganin kalman Allah ta ɗaukaka, an yi adalci. Wallazina kafaru yuqatiluna fi sabili taguti, kafirai suna yaƙin su don tabbatar da zalunci. Ga jama'a, ga jama'a, ga jibgi matsorata can gefe. Faqatilu awliya ash-shaytan, ya waliyan shaitan masu taimakon ƙarya ku yaƙi. Inna kaida shaytani kana da'ifa, tattalin shaitan mai rauni ne, rashin imani ne kawai. Sai dai amma fa ya yi farfaganda, ya yi gazawar fikiri, ya tsorata jama'a iyakacin tsoratarwa da mutuwa. Kuma gashi ana mutuwa ma ina ce to sa'a ku kai kaɗan kenan, kaɗan kenan, manyan na zuwa. Shi sai mun ƙare manyan za su zo. Wannan su ne ayoyi guda uku yadda kuka je su, ga yadda aka fayyace abin da aka fayyace. Sharhul kalimat: sabilillah at-tariqul muwassilu ila i'la'i kalimatillah. Ya hanya mai isar da mutane zuwa ga ɗaga kalmar Allah ta'ala, bi an yi da wahdahu, a bautata masa shi kadai, babu wanda zai hana. Wala yuttahadu, ba za a tuzguna masa muslimu, ba za a tuzguna wa musulmi ba. Ya zama yana da dama shi ma ya bautata wa Allah, ya bi Allah, ya bi manzon Allah fi dinihi. Ba za a ce ba za ka yi ba, ba za a yi ba, ba za a yi ba. Ko ba ku da muhalli a constitution ɗin Najeriya, ina wurin ku? Ba dama kai magana da sunan addini, sai dai kai magana da sunan arewa ko da sunan Fulani ko da sunan Kanawa ko da sunan mazauna gari. Wannan kan ku mutane ne.
Duniyanci. Duniyanci ke.
Me?
Na ce duniyanci ke.
Duniyanci zalla, sai kabilanci ko kasanci. Wala min ajali dinihi, ba maganan addini. Ya ce a'a, idan kuna son a yi nasara ka a sa addini a ciki. Shi subhanallahi, addini ai su suka fi yawa. Idan ka kira zuwa ga addini, kaf kabila musulmai za su biyo ka, ba ruwansu da kalanka. Amma an kace ƙasa sai ku ƙare a ƙasanku. Yan kace kabila sai ku ƙare a 'yan tsirarin ƙabilunku. Amma kai kira zuwa ga la ilaha illa, kai kira zuwa ga Allah shi kaɗai, ka ga al'umma. Kabila daban-daban za a haɗe, kowane zai tawo yana sa kabilanci ce fita, baka cikin mu daban. Gaskiya ce kawai za a yi. Wala min ajali dinihi, sai kalman yashruna mana yabi'una kenan. Saboda ishira ana ba da shira ya saya, yashtari ainihin yashira yana sayarwa. Yabi'una idh yutlaqu shira ala al-bai'i aidan. Yasa yashruna masu sayan ainihin lahira da duniya. Ainihin duniya su suka bayar suka karɓo lahira.
Don haka nan suna abunsu gabansu gaɗi, ba sa shakka ko tantaman zuciyar wani taɓaci inda za a yi gaskiya. Ba ra'ayin wani ake bi ba, ba ra'ayin addini ake bi. Al-mustad'afi, al-mustad'ifu ainihin alladhi qama bihi ajazu, wanda kasawa ta tabbata da shi, fastad'afahu ghayruhu, wani ma ya raina shi, kowa ya zo ya taka shi. Fa'adahu li da'fihi. Ina buƙatar wani ce ku tashi daga nan zuwa wuri kaza gaba ke da ana buƙatar wuri maza ko ya ƙara gaba. A nan aka haife mu fa, a nan iyayenmu suka yi kaza, a nan mai ce na wuri na ƙasa ne. An kuma za ku ci gaba da zama ku zauna, za ku gani zuwa za a yi a mutsutsuke ku. Sadaka nan inda tsautsayi ya faɗo a wurin ku aka kallo ku aka ce daga nan zuwa can gaba ke da ku tashi kenan, dai ku tashi, sai dai Allah ya isa, Allah ya isa. Mustadafi. Alqarya, alqarya kullum ainihin fi urfi alqur'ani almadinatu alkabira wal jama'atu wal muradu biha, abunda ake nufi da ita huna makkatal mukarrama fi sabilillah, fi sabilit taguti, ay fi nasrati shirki, wajen taimakon shirka da zalunci, wa musanadati zulmi, da taimakon zalunci, a ci gaba da wannan zaluncin da ake ciki, wanda ya rage ma a yoshi, wal udwanu, da ta'addanci shine dagutu, wa nasharil fasadi, da yaɗa badala, yaɗa fasadi. To mutanen farko me suke gane an ce nasharil fasadi? Mu da dai aka fassara ma da kafin yanzu muna ganin an yi nasharar fasadi, an yi kaɗe-kaɗe, zinace-zinace, raye-raye, yan caca, yan karta, yan wane ne. Yau ga kowanne gida kusan akwai sinima a gidan. Hudu ba mu. Akwai dish, wani fefe ko malafa ce. An ajiye shi na kallon sama, yana tattaro fasikancin duniya, ya tara shi, turo ma shi cikin ɗaki. Guda ɗaya ya yi kaɗan ƙarshenta, maimakon ana tuna yaushe za a sauke shi, yaushe za a sauke shi, a tausayawa yara, sai ga an ƙaro sun zama guda biyu.
Manya-manyan wayoyi, manya-manyan wayoyi sun fi dish.
Dishani. Manya-manya wayan yanzu na hannu. A bala'in da ke ciki, ta ma manya sosai ko? Ba kafce ce irin ta Abdulsalam ba. Ina ruwan holoko. Tunda ana samun wayan miliyan 2. Fi biyar. To wayan miliyan 5, to menene ba za ta kawo masa ba? Duk inda wani fasadin duniya yake an tattaro shi. To kaga shine wannan ainihin ya haɗa fasadi. To dole a yaɗa wannan yaɗa fasadin a dakatar da shi. Ba mutane, la rijala asma'ata launa dai ta hayyar, walakin la hayata liman tunadi. Babu rai ga wanda kake magana da su. Nasharil fasadi, musanadati zulmi wal udwan, kalma da kalma. Nasharil fasadi shine dagutu, fi sabili dagutu. Kun san kaga an shi wanda kila zaka iske irin wanda ma wancan yake faɗi na ga za su siyo ku da kuɗin halal. A sa miliyan 5 a sai waya da kuɗin halal? Ha, sai dai gujju. Neɗɗo kadi hadi. Ha.
Ƙaramin aikinsu ne.
Eh, ɓarayin ba. Amma dai da mutum da kuɗin halal ka ce kana da wayan miliyan 5 da kuɗin halal, ko sadaka aka baka, ka kalli wanda ya baka sadaka.
Ma'aikata ana sai wa manya-manyan gwamnati da kuɗin
Shi ne ai ba gani ba an fitar da kuɗin a wani wurin ba. Sayan sa aka yi ƙarshen ta. Ma'anar ayati, saƙonnin cikin wa'innan ayoyi, ba da ma amara Allah ta'ala ibadahu. Bayan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya umurci bayinsa almu'minina bi akhdhi hadarihi, su zauna cikin shiri, su zauna cikin ihtiyati, su zauna cikin idan ba a saki jiki a bi mutanen nan ba ci gaba tafiya ba. Wa huwa al-uhbatu, tattali lil qitali. Amarahum an yuqatilu fa qala falyuqatil fi sabilillah alladhina yashruna al-hayata ad-dunya. Inda ce masu sayan rayuwan lahira da rayuwar duniya. Yashruna al-hayata ad-dunya ainihin bil akhirah. Ay yabi'una ad-dunya, suna sayar da duniya aini liyafuzu bil akhirati. Wa humul mu'minun haqqa. Sauran fa ai ko matsayi ne. Karatun mai ji Ibrahim ko matsayi ne. Sauran azal uyo ka zal uyo. In ka duba ka kalli al'umma yawa sai gani kwantsa ne, za ka yi bakin ciki ce kai. Shi yasa kila ba mamaki wani daga cikin sojoji tun da bai zauna a cikin jama'a ba ko dai menene, ni dai ina masa dan uzuri. Da wanda ce ai baki ciki da Allah shi musulmi. To halin su ne kila da ya kalla. Ya ɗauka halin mutanen nan shine musuluncin, alhali halin su ba shine musulunci ba. Sau da kanan ya ƙulla an kwance, ya ƙulla an kwance. Ga kana shirin fitar da mutane daga matsatsai da suke ciki, su kuma suna shirin kifar da kai. Yayi nan ta kwance, yayi nan ta kwance, yayi nan ta kwance, ya diriri ce tashi kama sabo. Wa humul mu'minuna haqqan fa yuqaddimuna amwalahum wa arwahahum, su gabatar da dukiyoyinsu da rayukansu talaban lil fawzi bid daril akhirati allati fiha ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at. Yuqatiluna man la yu'minu billahi wala bi liqa'ihi ba'da an yad'uhu, bayan sun kire shi ilal imani bi rabbih wa tarbiyati ilayhi wa tawbati ilayhi. Thumma akhbarahum anna man yuqatilu istijabatan li amri Allah, duk wanda ya fita jihadi don amsa umarnin Allah ta'ala, wa yuqtalu, ainihin a kashe shi, ai yastashidu aw ya galiba ko yayi nasara ala aduwa wa yantasira ala kilal halaini, duka in mutu ko ici nasara yayi nasara. Fa sawfa yu'tihi Allahu azza wa jalla ajran azima. Wa huwa an-najatu, shine tsira minan nar wa dukhulul janna. Hadha ma dallat alayhi al-ayatu al-ula الرابعة والسبعون, لكن فيها نهر. ظاهر الآية التسوية. ظاهر الآية يقتل أو يقتل. Ko ina ma ne wurin yake na kawo da gari na zuwa ya galib ko shi kenan abin da taswiya baina man qutila shahidan wa baina man intasara wa raja'a bi nafsihi. Kusan nan ana nuna daidai suke. Imma dai a kashe shi wa imma dai kashe yi nasara, duka Allah ya tanada masu. Wa hunaka hadithani, akwai hadisi guda biyu, ahaduhuma ya qatadi taswiya. Ɗayan hadisin yana nuna daidaituwa, wa akhar yanfiha. Fal awwalu hadithu Abi Hurairah radiyallahu anhu. Tadammana Allahu liman kharaja fi sabilillah.
Allah ya tsayawa duk wanda ya fita daga kalmar Allah fi sabilihi. La yakhrujuhu, ya zama ba abun da ya da shi illa jihada fi sabili. Wa imanun bi wa tasdiqun bi rasuli. Wa'annan su suka fidda shi, fa huwa alayya daminu. Shi ɗin nan ina da lamuni a kaina, na tsaya masa. An adkhulahu aljannata, in shigar da shi aljanna, aw arji'ahu, ko in dawo da shi gida, ila maskanihi alladhi kharaja minhu, wanda ifita da gare shi, na'ilan min ajri wa aw ganima. Hadithi rawahu Muslim. والثاني نبي ما من غازية, ba ta gazo ba wani runduna ko wata runduna da za ta je ta yi jihadi fi sabilillahi, fayusibuna al-ganima, su samu ganima, illa ta'ajjalu thuluthai ajrihim, sun gaggauto da biyu bisa uku ladansu. Abin da ake nema a yaƙi, mutum ya mutu a can, ajarihim min al-akhirati wa yabqa lahum thuluthu, sai aka yi musu ɗaya bisa uku lahira, amma biyu bisa uku su zo su ci abinsu a duniya. To dai duk yadda aka yi riba dai, amma da za a nemi wanda ifi mutum in ya fita, mutum fa ba zai da gangan ba, ba zai sako-sako ba don a kashe shi, ba zai tari a radu daga don a kashe shi. A'a, yana yi ne iya iyawansa, Allah ya karɓi ransa. Wa in lam yusibu ganima, in ba su samu ganima ba, tamma lahum ajruhum. Wal jam'u bainahuma, hada tsakanin wa'annan hadisai, anna man gaza nawiyal ajara, wanda ya tafi yaƙi don yana da niyyan samun kuɗi, ajara, lada, albashi, wal ganima, thumma ganima wa salima, nuqisa ajruhu fil akhirati, za a rage masa lada a lahira. Falam takun darajatuhu kalladhi istashhida, kamar wanda ya mutu walam yaghanim, wala kalladhi nawa al ajra duna al ganima aidan. Wasababu alfariqu, dalili da ya raba, huwa ishtiraku an-niyya wa adamu khulusiha, da rashin ainihin tsarkakuwanta. Wannan kenan. Sai can aya ta biyu a yau. Amma fa amma al-ayatu thaniya al-khamisatu was-sab'una, fa inna Allah ta'ala ba'da ma amara ibadahu bil jihadi, bayan da ya umurci bayinsa da jihadi, istahassahum alal mubadara, ya ja hankalinsu, ya kwaɗaitar da su akan gaggawa, mubadara, rige-rige. A karatun huɗu mu na yau da jiya kenan, mubadara shine musabaka wa khawdul baraka, bi qawlihi wa ma lakum la tuqatiluna fi sabilillah. Me kuke jira? Duk wani sabawa Allah da ake an yi shi, duk wani sabawa manzon Allah da ake an yi shi, duk wata taka addinin musulunci an taka shi. Da akwai na haru al-istifhamu inkariyun, ay yunkiru alaihim qu'udahum, ina nuna kin zaman su anil qitali fi sabilillahi, ay li'in qadhil mu'minina, saboda tsamo mummunai min fitinatil mushrikina, daga takurawar mushrikai, wa inqadhi auladihim, da tsamo 'ya'yansu, min an yashubbu, kada su taso can, wa yakbiru, su girma, ala ahwalil kufri jahilina bil imani wal islam. Tun wannan ke ai liya'bu liyu'bada wahdahu, don a bautatawa Allah shi kadai, wa yu'izza awliya'ahu, a ɗaukaka masoya Allah, waliyan Allah na gaske, wal mustad'afina min ar-rijali wan nisa'i wal wildan. Kalman mustad'afina ya ce qala Ibn Abbas radiyallahu anhuma, Kuntu ana wa ummi min almustad'afin. Ni da mahaifiyata muna cikin masu rauni. Tunda kaga babansa bai musulunta da wuri ba. Wa fi riwayat al-Bukhari qala kuntu ana wa ummi mimman a'adhara Allah. Ana min al-wildan wa ummi min an-nisa. Wa kana an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama yaqnutu lahum. Annabi na musu du'a'i musamman. Yana masu ƙunoti, ƙanƙantar da kai kullum yana roƙa musu Allah ya fitar da su daga wannan matsatsi da suke. Fa yaqulu Allahumma anjil Walid ibn al-Walid wa Salmata ibn Hisham Ayyash ibn Abi Rabi'a wal mustad'afina min al-mu'minin. Bayin Allah, waliyan Allah na amin ya Allah. To dai wancan kenan ayan allazina yuttahaduna, wanda ake takura masu min qibalil mushrikina wa yu'adzabuna, ana musu azaba min ajali dinihim hatta sarakhu wa ja'aru, har suna kuka, suna kai kukansu bid du'a'i ila rabbihim qa'ilina rabbana akhrijna min hadhihi alqaryati adh-dhalimi ahluha waj'al lana min ladunka waliya, wali yali amrana, wanda zai riƙe mana lamarinmu, wa yakfina ainihin ma ahammana, waj'al lana min ladunka nasira ay yansuruna ala a'da'ina. Ay shay'un yamna'ukum ayyuhal mu'minuna, wani abu da zai kare ku mummunai min qitali fi sabilillah. A'a, baka ne ba. Ayyu shay'i, wani abu ne yamna'ukum mummunai, ya masoya manzon Allah, ya mabiya Allah, menene yake hana maku? Yamna'ukum ayyuhal mu'minun min qitali fi sabilillah liyu'bada Allah, liyu'bada wahdahu وليتخلص المستضعفون, don tsamo masu rauni min fitinatil mushrikina lahum min ajali dinihim, saboda fitinan mushrikai da suke musu saboda addininsu. Naharu الرابع الإجماع, إجماعي an haɗu ala wujubi takhalisil asra min almu'minina bil qitali aw bil mali. Nan ijma, malaman duniya kaf sun haɗu akan wajabcin tsamo kamammu na mummunai, imma da yaƙi wa imma da dukiya. To ina aka samu ayi doka idan an kama mutum ka karɓo shi? Idan ana kama ku ba a ba su kuɗi, za su daina kama ku. Haji maganar banza. Kaga mai wannan maganar ba a kama uwar shi ba, ko ba a kama ɗan shi ba, ko ba a kama wani nashi ba, ce a mu kuje ko kashe shi. Har za ka ji wanda ya ce haka, menene yake cewa ta wancan ce ko kashe shi ba za mu ba ku kuɗin ba, bari mu reni 'ya'yanku da kuɗin, mu reni 'ya'yansa, mu reni 'ya'yansa. Ana ganin ta burge, idan ta burge, ai burgewa ta zama khawlatu. Maza sun kasa zuwa su karɓo mata ɗan, eh, ita ta ɗaura ɗamara ta fita kawai, ita ma a kashe ta inda aka kashe ɗanta, ko kuma ta karɓo ɗan. Amma ba ta ce ta riƙe kuɗin ko kashe shi, ga kuɗin miliyan kaza ba za mu ba ku ba, ‘ya'yansa za mu ciyar, sannan a ce wai ta yi ƙoƙari. Kai, akwai shashashu a duniya, ga jahilci. Wai dole ne in baka san abu ba sai ka yi magana? In an zo kanka ce ban sani ba. In ana da yadda za a ce to a yi kawai a fito, in kuskure ne mu nemi Allah gafara, an kuma daidai muka yi shi kenan. Amma ku duba don Allah ku karanta wannan karatu, na gama ba ma ba ce nemo maka kasa alama.
Ka duba maganganun da ake bazawa. Ina jin fa hacca aka ce wanda aka kama masa mutum fa aka je aka karɓo shi sai an kama shi. Ina ya samu kuɗin da kai?
An yi doka.
Cewar
Ko barista.
Yawa ga barista kusa kusa.
Ni ban san wannan dokar ba.
To ta dai watsu a bakunan mutane.
Cewa
Ha?
Eh?
Wani ƙasar ne ba a nan ba.
Ba nan ne aka yi ba? A nan ma akwai dai rediyo dai mai jini.
Eh, za su yi doka.
Ni dai rediyo dai mai jini na ji ana faɗi haka, an ce babu in ka je maka kai sai an yi, kuma in ka je ɗin an yi ta tambayan ka nawa ka ba su.
Ba yi doka.
Da ka ba su a ina ka samu kuɗin? Ko?
Wannan dai kawai zai zama kamar
Maimakon a ce ga taimakon da aka ma, a'a, kai karan kanka da ka je ka kai kuɗi aka kawo shi, a ina ka samu kuɗin?
sun dai a rediyo mai jini.
Eh, a wannan waƙi ne, wannan tambayan da nake faɗi. Waƙi ne. Wannan bana ina wannan sadu har a gaban Allah zan amsa shi. Har gaban Allah. Don me za a kai kuɗi? Ba za a ba da fansa ba, a kashe, sai ta kashewa, sa gaji da kashewa. Ba na sha kama ba, kuma lokacin masu cewa a kashe nan kuwa ya ɓoye ƙoshi, ya ɓoye ƴaƴan shi, makaranta ya tsema, wani ma ya tsallakar da su waje can suke karatu, ba ka ma sanin inda ƴaƴan suke. Wanda in nuna inda ƴaƴansa suke to ƙarshen ta sai an hukunta shi. Dubiya. Dubiya. Ce a in ka zo ka duba ne ce a ka san inda yake kenan, mutumin da yake ɓoye haka je ka je kai masa sannu to zo nan. Ku dai bincika kuma kuna jin abubuwan da ke gudana, wannan magana akwai ta, amma da ya jita jita ne, tunda mutum ba zai karanto dokan ba.
Akramakallah, akwai wannan magana, majalisar tarayya ta ce ta sa doka, wannan dokar akwai ta.
Eh? To ga wani ya bugi ƙirji ya faɗi.
Ba sa wani doka ba, sai dai an yi proposal ɗin.
To oho dai an dai yi magana ko?
Eh, sai dai
Ai eh?
Ana tattaunawa.
amma ba sai dai ana tattaunawa.
Amma an kai maganan.
Eh, an kai.
In aka yi doka ai zai zama
Sai kaga yanzu ai kun dawo kun bi hanya, da ba kun yi fafur ma ba ku san maganan ba.
za a sa shi a gazeta.
Halaji shi yana can wasu can kasan waje ne.
A Gambia ne, na sani.
A da ya iya nan.
Na san na Gambia.
Eh, nan ma akwai Najeriya. Kuma ba abin da aka tanada. Ba za a ce eh ko da misalin an tafi da kai kana kallon ga runduna na zuwa. An ji za ka mutu amma su ma za su mutu. Ai kaga da sauƙi. Amma kai kadai za ka mutu. Wai muna tuna lokacin Kabiru, ka tuna lokacin da jirgin sama ya dinga kewaya mana ce barkan ku da zuwa, barkan ku da zuwa, suna ta tsalle suna gyara bindigoginsu. Barkan ku da zuwa, maraba. Al-ijma'u ittifaqi ala wujubi takhlisil asara min al-mu'minina bil qitali wa imma ay ba ta kashi a karɓo su ko su mutu aw bil mali wala yahillu tarkuhum. To ban ga makoki na yawo ba. Bai halattan a ba su can ana masu azaba kuma an san wurin. Tarkuhum tatal kafiri, ƙarƙashin kafiri, wannan ma kusan ai nau'in kafiri ne. Yuttahaduhum wa yu'adhibuhum min ajali dinihim. Wannan ana musu azaba ne saboda kuɗinsu. Wa fil hadithi sahihi fakkul aniya, ko ‘yanta bayi. An kama mu. Kaman mai duk wanda aka kama shi aka ɗaure to ku je ku kwanto shi. Wa huwa al-asiru. Wa summiya al'ani lima yu'anihi, saboda abin da yake fama da shi min alamin wa at'abin. Raɗaɗi kala kala. Ai za ga duk wanda ije ya dawo a burkuce yake. Wani tabbuna, wani zama wuri guda ɗaya. In aka ce taka nan zuwa nan sakob sakob faɗuwa zai. Sakob sakob faɗuwa za ka yi. Gaba ɗaya ma an bakka ma mutuwa za ka yi ko ba yi ma komai ba.
Yattahiduhum wa yu'adhibuhum min ajali. Na wuce wannan ko, amma dai aje a haka. Abunan wal muslimuna al yawma, wannan min alami wa ata'abihim. Wal muslimuna al yawma, musulmai a yau, asara. Malami ya ɗaya wata ma gaba ɗaya, gaskiya da gaskiya. Musulman duniya a yau kamammu ne, tunda an wance kalar da kujerar manzon Allah. Ƙasashe duka an raba su a ƙarƙashin arna. Babu sarkin musulmi, babu kaza, gaba ɗaya an ada su, dole ka zama ƙarƙashin ƙasa kaza, ƙarƙashin ƙasa kaza, ƙarƙashin ƙasa kaza. Ba ka da ta cewa sai yadda ta tsara. Ko mai anguwa za a ɗora muku na ƙasan, sai an je an nemi shawara, su za su zaɓa muku mai kirki. Wal muslimuna al-yawma asra tatal Yahudi fi Falastin, wancan kenan. Wal muslimuna tarikuna lahum ghayr muhtamina, musulmai sun manta da su, ko damuwa ma da su ba, muhtamina bihi. Wa huwa dhanbun azim. Tunda ta kaga tafsiri ne yana magana da duniya. Can abin nan sai aya ta uku kenan a yau. Thumma fil ayati thalitha السادسة والسبعون أخبر تعالى عباده المؤمنين خاضا لهم, bayan mummunai yana kwaɗaitar da su, haddan lahum ani ala jihadi adaihi wa adaihim bi qawlihi alladhina amanu yuqatiluna fi sabilillah li'annahum yu'minuna bihi wa biwa'dihi, suna imani da shi, suna imani da alƙawalinsa, wa wa'idihi. Wallazina kafaru yuqatiluna fi sabili tagut, kafirai na yaƙi don tabbatar da zalunci. Huwa al-kufru wa zulmu, shine dagutu, kafirci da zalunci. Li'annahum la yu'minuna billahi ta'ala, ba su yi imani da Allah ba, da adalcin Allah, wala bima indahum min na'imi, haka abun da ke wurin su na ni'imomi ba su imani ba, wala bima ladaihi ainihin indahu kai minan na'imi, ba su imani ba, ba su gode ba. Haka wala bima ladaihi, ba su yi imani da abun da yake wurinsa ba, min azabin wani kali. Akwai na haruko wa huwa al-kufru, zulmu kenan. Ita yi yutlaqu tagutu, kalman dagutu sai ka riƙe wurin, ka haddace wurin, ka tabbatar da wurin, ainihin alama abada min dunillahi, akan abubuwan duk da aka yi masa da'a ba Allah ba. Wa yutlaqu tagutu ala man da'a ila gairihi, gairi ibadatillahi, wanda ya kira izuwa ba da'a ga Allah ba. Shi propagandansa yana kiran jama'a ya juyo da su, ya gawo, ya zo da su a yi biyayya ga abun da ba bautan Allah ba. Ka shaitan wa gairihi min aljinni wal insi alladhina yad'una ila ibadati al-asnami, masu kiran mutane zuwa ga bautan gumaka, wal ashkhasi, da da'a wa wasu mutane, wa gairiha. Wa fi hadhihi al-aya yunasabu, a wannan aya ya dace an yakuna tagutu huwa shaitan. Za a fassara shi da dagutu shine shaitan, liqaulihi ba'du awliya ash-shaitan. Wa itlaquna at-tagutu, ainihin fassara tagutu da muka yi alal kufri wa zulmi, mura'atun li halin nasi, la'akari ne da rayuwar mutane. Fa inna aktharahum yuqatilu nusratan lil kufri, yawanci fada ake ana taimakon kafirci, allazi huwa alaihi, aw li ibqa'i zulmihi, ko a wanzar da kafircin ici gaba da zama, wasti'la'ihi, da ɗaukaka shi fil ardi. Al'amura dai to sarari suke. Wannan kenan. Za mu je ga faqatilu awliya ash-shaytan.
Wa humul kuffar. Wala turhibuhum. Allah ya ce kakku ji tsoronsu. Inna kaida shaitani kana ay wa ma zala dha'ifan. Fala yathbutu. Duk wani tsari na shaitan bai tabbata. Huwa wa awliya'uhu min al-kufri min al-kafarati. Amama jaishil imani, a gaban rundunan imani. Yau abun da ke nema imani ne. Auliya ar-rahaba. Wannan su ne ma'anan ayoyin guda uku. Hidayatul ayati, abubuwa da ayoyin ke shiryatar da mu kansu kaɗan daga ciki ga guda huɗu. Na farko dai faradiyatul qitali, wajabcin jihadi, yaƙi fi sabilillahi don ɗaga kalman Allah, wali ajali in qadil mustad'afina, don tsamo masu rauni min almu'minina, nusratan lil haqqi, don taimakon gaskiya, wa ibtalan lil batili. Na biyu abin da suke nuna mana, almuqatilu fi sabilillahi ba a duniyahu, ya sayar da duniyansa. Wa atada anha al-akhirah, ya musanyota da lahira. Wala ni'mal bai kai shi da ke yayi. Na uku, almujahidu yathubu bi a'azami safqatin sawa'un qutila aw intasara wa galaba wa hiya aljanna. Mai jihadi zai koma lahira da mafi girman ciniki, sai ya dai ya yi sayayya an sayar masa, sawa'un qutila, an kashe shi ne, a wanta nasara ko ya yi nasara, wa galaba. Wahiyar janna, ita ce sakamakonsa. La yamna'ul mu'minina min al-jihadi khawfu a'daihim. Ane tsoron maƙiyan mummunai bai hana mummunai daga jihadi. Ane bai hana wa mummunai jihadi tsoron maƙiyansu. Li'anna quwwatahum, saboda ƙarfin maƙiya, min quwwati shaitan. Wa kaidu shaitani da'ifu, wa kaidu shaitani da'if. To nan za mu tsaya. Alhamdulillah.
Na farko
Karanta?
ya ce fadilatul qital fi sabilillah.
Ai magana za ka yi ne dalla dalla.
Fadilatul qital fi sabilillah. Fadilatul qital fi sabilillah.
Eh.
Nan da ya magana cewa wani abin inqadul mustad'afina min al-mu'minina.
Me? Eh.
Malam, yanzu kasancewan ba a jihadi.
Faradiyya, to yaushe ka zo ka ji maganan? Ba yanzu ba? Mutum nawa ne ƙarƙashin ka? Da za mu ɓata da kai yanzu, mu ɓata fita min kai kaɗai za ka fita nan ba mai binka. To kuma me za ka yi? Ka ganar da mutane ga aikin da za a yi nan yanzu. Misalin ka kaddaran an ji ana nema misali yanzu daga wasai mutum nawa ka zo mana da su ko go'o. Ai ba zai yiwu ba in an ce kada ka zama an ce garaje ga dami. Ina Hausawa? Eh? A sami Abdullahi Niger. Hausa ma ta koma Niger. Aka kawo garaje kyautar dami. Sai ce ba ta sa zubo min miya, ga wani dami an kamo. To shi ne ba kai aiki ba. Abinda ya kamata ka tambaya, me za a yi yanzu, me ya waje ba kanmu, sai a gaya ma. Ta kama karta ko kana jin bakin kogi da karanta ya isa. Mutum nawa ka karanta a can, nawa ka saukar Ƙur'ani, ko ka saukar da su Ƙur'ani ba su san komai ba. Ina iyayensu? Iyayen nawa ne ma ke zan da su iyayensu fa? Ana buƙata ka zo mana koda da wasai kaɗai, amma Plateau ake so ka zo da ita. Dole za ku je da ku kama karantarwa, ku daina irin wannan fahimtan. Ko da wani lokaci afuwan kada a je a ruɗe ku, akwai gazal fikiri.
Ko ba ku san gazawul fikiri ba, ko kun san gazawul fikiri manya ne, ko gazawul fikirin har yayi muku yawa, ku ne dakarun gazawul fikirin. Amma in banda ba don haka ba, in ba dakare daga cikin dakarun gaza ce jihadi ya zama dole, to me muke jira yanzu? Kada dafe mu tashi mu fita. Kaga hasan gairu ma'qul. Aya makaranta muka fassara, to kaga za gairu idan misali aka samu gaja-gaja yana koyarwa yake, to haka za mu iya zuba ido, ni wallahi ba zan iya kyalewa ba. In kai haka, da me za ka yi duka? Hanallah, eh? Akwai ga katakon can.
Katako.
Ai ba kawai baka tashi ka ce to ina annan suke? Waye danne mana haƙi ka ɗauki katakon nan kana neman shi? Muna ga ba mai bin ka nan hidai wasai.
Shi ma ba zai ba.
Zai bi. Ina suke? Wallahi ni ba zan yadda ba. Allah ji kan wannan fasaha Salisu ma ya tafi ta mutane, ya ce da aka yi maganan hawa, aka yi maganan hawa, aka kama kuka, shi mai fara kuka yadda kidi ce, malam ina hawan nan take ne? Na ce Salisu ta fi ƙarfin ka, wallahi ko ka ganta kai karan kanka kana ƙarƙashin ta, tana sarrafa ka, baka fidda taka ba har da zaka iya fidda wani. Ka tsaya ka gane ta tukuna a cikin hawan nan wajen ina kake ciki, ka ma duba gaba ɗaya baka da hawa. Da ka je ina ruwan me ya sunansa Ahnaf ne, wanda Mu'awiya kansa, ka dubi irin mulki na Mu'awiya, tunda dai ba kwa gane karatu sai dai ba ku labari, sai dai na san zan rusa rabin karatu ma. Haka zo ya samu Mu'awiya, a Mu'awiya na ce tuntuni me isa ba za ka zo ka bi ni ba, eh ka je ka bata shekarunka lokaci lokaci kana fama da mai gidanka, yau ga mai gidanka nan gashi nan an kashe shi ma, gashi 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 gashi, ya ce kai bari ka je, ko yanzu ba na ƙaunarka, ko yanzu ba na ƙaunarka, ban ƙaunar mai kama da kai. Ya dinga jero masa maganganun Mu'awiya ya shiru. Ƙanwarsa ta tashi tana cewa wai kai Mu'awiya, wai wannan mutum da yake gaya maka magana ka kasa ramawa. Kamar wasanmu da safe da marigayi. Ne kuma da na ce masa kaza, ya ce min kaza, na ce kaza, ya bar magana nan ta wuce, na fara tono masa, na fara tono masa, shine getso ya tashi, na ce kai me yasa baka ramawa ne? Sai ce ƙyale shi, magana duk da ya faɗi haka take. Shi ba haka nan ta ce wannan ina gaya maka magana aka ce ishe ba ki da hankali ba ki san shi ba. Wannan yanzu in ya fusata za a samu mutum 1000 da za su cire takobi ba sa tambaya mai ya faru. In dai idon sai ya juya ya yi ja ya fara kyarma, to za a samu mutum 1000 da za su cire takobi waje. Ba wai su rayu ba, su rayu ko su mutu bai ɗaɗa su da ƙasa ba, sai sun ga abin da hali ya yi. Ba sa ma tambayan ko menene, yana da gaskiya bai da gaskiya, ya za a ɓata wa gare. Kana da koda guda ɗaya in ka fusata ne ba sa abokin faɗan kama nan ba. To ba haka ake tambaya, an yi tambaya ko da yake ya kamata na yi fushi da yawa. Bari da tattara fushi, abin da ya kamata mai ya kamata mu yi. Ku tashi mu koyar da addinin nan, ku tashi mu wayar da mutane wannan, ko aƙalla wannan karatu mutum nawa ka je ka karantar da shi. Kila tunani bai taɓa zuwa maka ba irin wannan tunanin yau. To mutum nawa, to a gabansa akwai ninki, bayansa akwai ninki, mutum nawa ka je ka tara, kana da ɗalibai nawa, har da za ka maka kai martaban masu ba da shawara ya za a yi. Wace shawara za ka ba da yanzu? In kana da yadda ka shiru kai ta ƙwallon ka. Ai tun da na ga ya koma zai tambayo kana na san abin da zai je ɗebo kenan. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahman arrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.